To hanyoyin su suna da yawa, kuma suna bin hanyoyi daban-daban na ƙoƙarin kawar da mu bisa ga daga tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyoyin program ko shirarruwa daban-daban, kamar da kace na ainihin ga sunan dai na abubuwan da wayanda ake kira ƙungiyoyin ko masu zaman kansu ko masu wanda ba na gwamnati ba, NGOs kenan ko, sukan zo wani lokaci su karɓo kuɗaɗe daga gare su ainihin da sunan cewa za a zo a yi mana wani abu, a kawo wani abu mai amfani gare mu, amma kuma da yawa akan samu dasisa a ciki. Domin ba yadda za a yi wanda yake maƙiyinka ne, wani can na daban ya zo ya kawo kuɗi ya ce ga sunan zai baka ba tare da ainihin shi kuma wata manufa tashi wadda yake son ya cimma ba. Kuma waɗannan manufofin mafi yawa idan aka yi dogon nazari za a ga cewa ainihin su za su amfana ba ainihin ku ba.
Jama'a barka da wannan lokacin, Nuhu Abubakar Dambuwa ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Tsarabar Al'umma. Farfesa Isa Muhammad Mai Shanu, kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi da ke jihar Sokoto, kana malamin tafsiri.
A farko sunana Isa Muhammad Mai Shanu. An haife ni ranar Litinin ko Litinin 8 ga watan 4, shine April, shekara ta 1963, 1963 kenan. Ina kan ɗan shekara 62 kenan a duniya. A family ɗin marigayi Alhaji Muhammad Mai Shanu a nan cikin birnin Sokoto, a gidanmu da ke nan Ɗan Hili, a nan cikin area Sabon Birni kenan. Na wannan kuma bayan, kamar yadda aka sani dai, bayan ɗan tsatsatawa akan je a fara zuwa makaranta, musamman ta Islamiyya wadda ke ita muka fara kafin primary. Akwai makaranta ta Bawan Allah, makarantar Bawan Allah a nan cikin Sabon Birni, ita muka fara zuwa har dai lokacin da muka fara shiga kuma primary, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa an samu nan makarantar Magajin Rafi Primary School da ke nan Tudun Wada. Daga shekara ta 1970, a lokacin da mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko yake headmaster a wannan makarantar, har zuwa dai shekara ta 1972, lokacin da mahaifinmu ya dama accountant ne a nan LA, ya samu sarauta ta Sarkin Kabin Yabo, sai muka tashi gaba ɗaya wannan shekara ta 1972 muka koma Yabo, ya ci gaba da sarauta. Da yake da Allah Maɗaukakin Sarki bai ƙaddara zai yi shekaru masu yawa ba a cikin sarautar, ya kai shekara 3 kawai. A shekara ta 1975 a watan Mayu ya rasu, sai muka sake dawowa nan Sokoto. Wannan kuma da yake za mu ba mu kammala ma primary ba a lokacin, sai muka ci gaba da karatu nan na koma makarantar Sabon Birnin Nizamiya Primary School ake kiranta, wanda yake Yahaya Nawawi kenan yanzu. Yahaya Nawawi a Islamiyya ko Nizamiya. Eh, to nan dai muka kammala a shekara ta 1976, wanda yake daga nan dai muka yi shiga a makarantar wanda ake kira Government College Sokoto, wadda da an kira ta Nagarta, daga baya kuma ta sake koma Nagarta, Nagarta College Sokoto da ke nan kusa da asibitin daji. Nan dai muka yi karatunmu na sakandare daga wannan shekaru, tsakanin wannan shekaru na 1976 zuwa 1981, 1981 kenan. Na'am. A wannan kuma bayan kammala wannan makarantar ta secondary school, sai muka samu shiga a ɓangaren karatun mai zurfi, wato higher institution kenan. Wato shine muka fara. A farko na fara dai gaskiya akan science, domin mun samu pre-degree science, kasancewa na ni ne Mafi ƙwazo a abin da ya shafi science a nan makarantar a wannan lokaci. Muka shiga nan University of Sokoto kenan, ko University Sokoto, wadda daga baya ta zama Usmanu Danfodiyo University, wannan shekara ta 1981. To wannan shekarar ta farko dai gaskiya mun fara karatu tare da wasu daga cikin wanda suka ci gaba da karatu na science ɗin, kamar tsohon shugaban makarantar ita jami'ar Ɗan Fodiyo, Professor Suleiman Bilbis, da su Professor Abdulkadir Usman Junaid da sauransu dai. Amma dai a wannan shekara kuma cikin ikon Allah ni ji dai kawai na fi son in koma in karatun addini. Shi yasa a wannan shekarar na bar wannan makarantar na koma ainihin College of Education. Saboda na ce musulunci nake son in karanta. Shine na koma na Arabic medium na fara a wannan shekarar. To sai dai cikin wannan shekarar kuma shekara ta mai bi mata kenan, a 1982 kenan, shekara 1982, na fara nan a Arabic medium wannan shekarar. To a cikin wannan shekarar kuma sai na samu karɓuwa a nan jami'ar Ɗan Fodiyo a sashen fasaha da ainihin addinin musulunci, Faculty of Arabic and Islamic Studies kenan. Sai na koma nan ta shekara 1982 har dai na kammala ta shekara ta 1987, wato 1987 kenan, a nan a ɓangaren sashen nazarin addinin musulunci. To ɓangare na ƙarƙashin sashen wannan karatun da na yi dai na sashen nazarin addinin musulunci, to shi kuma da yake yana da faɗi. Don bayan da na ƙare ita wannan digiri na na farko, abin da zai biyo baya kamar hidima da ake ta ƙasa ko bautar ƙasa, NYSC kenan, wanda yake na yi shi a Lagos a wannan shekara ta 1987 zuwa alif 1988. A wannan lokacin kuma cikin wannan shekarar na samu ƙarshen service ɗin kenan, na samu admission zuwa a jami'ar musulunci ta duniya da ke Islamabad, wato capital ɗin Pakistan, International Islamic University ta Pakistan. Can ne na je a ƙarƙashin Faculty of Islamic Studies, amma na karkata ne wajen karatun addinai, wato comparative religion kenan, wato karatun musulunci tare da sauran addinai na Kiristanci da na Yahudawa da sauransu, a wanda yake na yi a wannan masters kenan. Sannan wannan na ƙare shi shekara ta 1992 zuwa 93. Da na ƙare sai na dawo Ɗan Fodiyo. Cikin wannan shekarun ma aka ɗauke ni lecturing. Amma da na dawo 1993, a su can waccan jami'a ta Islamabad ta Pakistan suka nemi in sake dawowa domin in ci gaba da karanta, in yi karantarwa a can bayan karatun da na yi digiri na farko. Kuma sai ya zama dama ce na in yi digiri na na uku, wato na dokta kenan, a wanda yake na fara daga wannan shekara ta 1994 zuwa alif 1999, lokacin da na kammala wannan karatun na dokta. Wannan sashe dai har wa yau na ainihin karatun addinan duniya. Kuma a wannan ne na zama Farfesa ta shekara 2013, 2013 kenan. Yau shekara kusan 12 ina Farfesa a wannan ɓangare. Eh to wannan gaskiya albarka ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa shi ga mahaifinmu, kuma wannan bai rasa nasaba da ainihin dagewarsa da riƙo da addinin Allah Ta'ala. Kuma yana daga cikin waɗanda suka taimaka a makarantar wannan Islamiyya ɗin nan ta 'Yar Akija. Kuma aboki ne na shi Marafan Sokoto, Alhaji Ahmad Ɗan Baba. Wannan yana daga cikin abin da aka sani a wannan ɓangare. Kuma ko da yake ko da ya rasu ya bar mu mutum 42. Muna 42. To kuma kowa ya sanya shi akan hanyar karatu. Kuma yakan faɗa kamar yadda ake gaya mana cewa ga yanan ya sanya mu ga hanyar da za mu yi, ya rage kowa ya yi abin da zai yi. To.
Nacewar da muka yi na ci gaba da wannan karatun ba tare da ainihin ja da baya ba, shi yasa Allah ya sa muka samu wannan ainihin ɗaukaka na abin da ya shafi ilimi na zamani. Muna da professor guda huɗu a yanzu, sannan akwai likitoci, akwai wa cikin mu ɗin ma da 'ya'yanmu da sauransu dai. Wannan kuma taimako ne na Allah da nacewa da dagewa. Shi ilimi, karatu ba a abin nan ƙaryarsa, ba a ƙaryar karatu. Dama kamar dai har da ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ni wajen hadda Ƙur'ani tun lokacin da nake karatu na ainihin a digiri na na farko. Ina zuwa jami'a, ina dawowa gida, ina zauna ina yi. Bayan da na kammala, ban kammala ma sai da na je Pakistan. To duk karatun da mutum zai yi, in dai ya sa kansa kuma ya dage, to Allah Maɗaukakin Sarki zai taimake shi. Yes, domin ba wani dabo ba ne ko wata dabara, a'a, yin sa ne, ba ka ƙaryar karatu. Don lokacin da mutum zai ƙaryar cewa yana da karatu ko ya san wani abu, to ainihin jarrabawa ta farko za ta tabbatar da ainihin ya sani ko bai sani ba. So abin da ke nan shine a dage, a yi ta yi, kuma a nemi taimakon Allah Maɗaukakin Sarki, domin dama shi ke bayarwa. Shi ne yake cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah ke sanar da ku ko shi ke ilmantar da ku, bisa ga dai fassarar malamai. Na'am, ai to kirana ai a fili yake, domin kamar da na faɗa ɗazu, ainihin shi ilimi ba a ƙaryarsa. Kuma gaskiya in mutum na son ya ci nasara a rayuwar shi, babu kamar ilimi. Riƙo ga ilimi shine ci gaba. Wannan zamani ne na ilimi. Wato duk wani abu dai da za ka yi, ko kasuwanci ma kake yi, ko noma, ko menene, to in kana da ilimi shi ke ainihin gishirin zaman duniya ne. Zai ainihin wayar da kai ga abubuwa daban-daban, abin da ya shafi hatta da mu'amala da mutane. So matsawar mutum zai dage ya yi shi, kuma musamman ma a ɓangare biyu na ilimi wanda ke Allah ya taimake mu kuma mafi yawa mun haɗa wannan. A ɓangare na ilimi na addinin Allah, don shi zai sa mutum ya gane shi waye ne, me ya kamata ya a nan duniya, me ya zo ma ya yi duniya. Sannan ya haɗa da kuma ilimi na zamani wanda ake kira ilimi na sana'a. Wannan shi kuma domin ɓangaren duk da ka zaɓa kuma ka dage a kai, ainihin za ka ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ka. So wajibi ne mutane su dage akan wannan. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake yana daga cikin abin da ya kamata mumini ya rinƙa ta tunaninsa ko da yaushe, inda yake cewa inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqina. Wato Allah Maɗaukakin Sarki yana son idan ɗaya daga cikin ku yayi aiki to ya kyautata shi. Wato addinin Musulunci yana son komai kake ciki ka zama perfect a kan shi. Wannan shine ya kamata ya zama symbol ko abin nan, kirari na mumini. Wato duk abin da za ka yi to ka zama ka goge a cikinsa. Wannan shi zai sa ainihin ka samu, in ma ko da kasuwanci ne ko wani abu kake yi, kake ƙerawa, to idan naka ya zama mai kyau ne, ka kyautata shi, ka yi perfecting ɗin shi, to za ka ga cewa ainihin za ka yi samun karɓuwa ga mutane. To haka ya kamata ainihin wajen neman ilimi a dage, da zafi da sanyi da ruwa da me duk bai kada ya hana mutum. Ina tuna lokacin da muke zuwa primary school, daga nan a gidanmu ɗan hili wanda yake mafi mutane sun san shi, muke takawa mu ratsa ainihin Marina, abin nan kasuwar Marina, har mu zo nan makaranta a nan Magajin Rafi. Kuma kullum za mu yi wannan tafiya sau biyu. Za mu taka tun da safe mu je can a fara karatu, mu dawo 9 kamar yadda ake cewa break kenan ko? Sai mu zo mu ci abinci mu sa mu sake komawa kuma. To kullum mun yi wannan, ba irin zamanin nan ba da yara mafi yawa kan abubuwan hawa ake ɗaukar su. To haka muka dage har dai Allah ya sa muka kammala wannan karatu. Jajircewa dole matasanmu, kada mu yadda ainihin wasu abubuwa ga sunan da yawa a zamani waɗanda ke ɗauke hankalin mutane. Akwai abubuwan da ake cewa wai kafofin sada zumunta, social media da abubuwa dai ga sunan daban-daban. To wannan bai kamata mutum ya zama ya bar wannan abubuwan su kawar da shi ba daga abin da an manufarsa ta rayuwa, shine ta samun ilimi wanda zai amfane shi. Domin idan ya yi wannan lokaci, karatu yana da lokaci kuma shekaru ne. Duk wani abu wanda yake baka yi ba a lokacinsa, in lokacin ne ya ƙure, sai dai mutum ya dawo yana da na sani.
Sau da dama za a ga mutane wasu suna da na sani saboda wani sakaci da suka yi a farkon rayuwarsu. So matasa bai kamata su yi sakaci ba, ya kamata su dage su tabbatar da cewa abin nan da ake aza ake iyayensu da manyan suke aza su a kai, to abu ne wanda yake don sun nace a kai to za su samu amfaninsa. Domin hatta da ainihin abin da muke gani, yara ana tilasta su wani lokaci har akan buge su ko a ladabtar da su akan karatu. Sai daga baya mutane ke gane bayan mutum ya girma ko ya ga amfanin abin, zai ma tunawa yana godewa iyayensa da manyansa wanda suka tabbatar da cewa ya yi wannan abin bai bar shi ba na karatu musamman. Amma zama ba karatu ba abin da zai kawo mutum nasara ba ne a rayuwa. To tun daga firamare akwai wasu daga ciki, akwai wani Malam Shehu, akwai su daga nan dai gidanmu ka na ce maka mu fiye da mu 40 mahaifin mu ya bar mu. Akwai shi Ɗahiru Mai Shanu da ainihin Zainab Mai Shanu da ainihin Cika Mai Shanu da Mustapha Malami, wato yayan Faruku Malami Yabo. Shi ma a lokacin yana nan cikin family ɗinmu tare, yana ya zama ɗan custom har da ya yi ritaya. To tare muke zuwa nan a makaranta. Akwai su Mahmud Mahmud da sauran dai waɗanda muka yi karatu haka tare. A secondary school kuma mun yi karatu nan Nagarta da su kamar yadda na faɗa ɗazu, a wannan Malam Abdulkadir Usman Junaid shine farfesa, da su wannan ake kira ɗan musulmi ko?
Sanata Ahmad.
Sanata Ahmad, da su Dr. Aminu Haliru Bunza, su Malam Muktar Haruna Kamba, da sauran dai mutane daban-daban a nan a secondary school kenan nan Nagarta. Wannan su ne dai abokan karatu, suna nan da yawa gwargwado, wasunsu duk suna raye, wasu kuma da Allah ya karɓi rayuwarsu. Akwai Umar abin nan Umar Bello Galadanci, akwai su Ahmad Balarabe, nan dai shi ma can wajen Alkanci ɗin nan. Na'am, su ne muke karatu nan a Nagarta da su tare. Na'am.
A nan wani kira kake da shi ga al'umma akan guje ma harkokin Yahudawa, musamman ganin cewa ba za su kai mu tudun na tsira ba?
Ai wannan a fili yake ai, domin a duk wanda ya karanci hanyoyin waɗannan mutanen, wato da Yahudawa da Kirista, waɗanda yake asalin wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko annabawansa ne ɗaya bayan ɗaya, kuma na ƙarshensu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma wanda yake Allah yana sanar da mu Alƙur'ani cewa duk kowane annabi kafin ya tafi sai ya yi wasiya ga mabiyansa cewa idan annabi na na ƙarshe ya zo su yi imani da shi, su bar abin da suke a kai. To wannan shi yasa ainihin addini, dama da addinin musulunci shine addini a wajen Allah, ce inna dina inda Allahil Islam. So hanyoyin Yahuda da Nasara, musamman ma Yahuda, wanda yake su Allah ya ambace su da sifofi daban-daban na ainihin saɓawa Allah Maɗaukakin Sarki da kuma makirci iri-iri. Mun san irin makircin da suka yi har ƙoƙarin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi. Allah ne Maɗaukakin Sarki ya kare shi, domin dama Allah ya kawo shi akan sai ya kammala saƙon da ainihin Allah ya aiko shi da shi. To hanyoyin su suna da yawa, kuma suna bin hanyoyi daban-daban na ƙoƙarin kawar da mu bisa ga daga tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyoyin program ko shirarruwa daban-daban, kamar da kace na ainihin ga sunan dai na abubuwan da wayanda ake kira ƙungiyoyin ko masu zaman kansu ko masu wanda ba na gwamnati ba, NGOs kenan ko, sukan zo wani lokaci su karɓo kuɗaɗe daga gare su ainihin da sunan cewa za a zo a yi mana wani abu, a kawo wani abu mai amfani gare mu, amma kuma da yawa akan samu dasisa a ciki. Domin ba yadda za a yi wanda yake maƙiyinka ne, wani can na daban ya zo ya kawo kuɗi ya ce ga sunan zai baka ba tare da ainihin shi kuma wata manufa tashi wadda yake son ya cimma ba. Kuma waɗannan manufofin mafi yawa idan aka yi dogon nazari za a ga cewa ainihin su za su amfana ba ainihin ku ba, illa kawai ana laɓewa da wasu abubuwa na sama-sama wanda mutane ke ɗan gani haka sai a yi tsammanin kamar amfanin ne yake ciki mai yawa. Alhali Allah dama Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana Ya ja hankalinmu cewa walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, wato Yahuda da Nasara ba za su ainihin yadda da ku ba sai kun bi hanyar su. Bi hanyar su kuma shine ku aje wannan haske da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Manzon sallallahu da shi, addinin ƙarshe tsararre, sai kun bar wannan kun dawo kun bi hanyar su, sannan za su yarda da ku. Wanda kuma wanda suka yi wannan, kamar da Allah ya ce man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda zai nemi wani addini ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a taɓa karɓan masa ba, kuma wa huwa yawmal qiyamati fil akhirati min al-khasirun, kuma za su kasance ranar tashi alƙiyama daga cikin hasararru. Allah ya kare mu.
Amin. A nan wani kira ake da shi ga al'umma da kuma sauran malamai akan tausaya ma al'umma da su ma kansu sauran malamai su fito domin ƙara yin wa'azi ta yadda za a ƙara samun tsira a cikin wannan yanayi?
Lalle yana da muhimmanci ƙwarai mutane su san duk abin da kake a rayuwa, to kasance mai amfani ga al'umma. In ka ɗaukar ma kanka kasuwanci, to kasance kasuwancin nan naka yana iya zama hanyar tsira gare ka na samun rahama Allah Maɗaukakin Sarki, amma in ka tausaya wa bayinsa. Lokacin da ainihin mutane ke ta ƙoƙarin a haɗa kuɗaɗe suna sa tsadar kaya, idan kai za ka yi ƙoƙarin tausayawa, to Allah zai sa maka albarka cikin kaɗan da za ka rinƙa samu, kuma ainihin wannan shi zai haɓaka dukiyarka. Kuma dama tunda Allah shi ke albarka ga dukiya kuma shi ke tsare ta. Idan ka yi wannan ka tausaya mutane, wannan za ka samu albarka daga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma sauƙi da kuma haɓakar dukiya. Malamai kuma kamar dai yadda aka saba, dole a ci gaba da ainihin jawo hankalin mutane, musamman su 'yan kasuwar, musamman wannan yanayin da ake ciki, musamman yayin tasamma a kila aikin duk wani abu dai wanda yake kamar lokacinsa ne, kamar a ce za a fara azumi ko wani abu mai kama da wannan, za a ga mutane ainihin suna ta ƙoƙari, musamman 'yan kasuwa suna ƙara suna tsawwala ainihin tsada ga kayansu. To wannan ba shi zai sa ka zama mai arziki ba, matsawar baka sa Allah ga gaba ba, baka sa Allah ga rayuwarka ba ta hanyar neman albarkarsa da kuma tausayawa bayinsa, to kai kuma abin da kake tsammanin ka samu ba za ka samu ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ainihin su gane kuma su yi ƙoƙarin tausayawa, sai su samu ainihin sauƙi kuma al'umma ta samu sauƙi. To shi ilimi mai zurfi, wato ilimi wanda yake mataki na gaba ga sakandare, shi ne za a ce mataki na ƙarshe a abin da shafi ilimi. So wajibi ne al'umma ta dage akan wannan, domin mafi yawa duk abin da yanzu taron da aka yi shekaran jiya a Abuja dangane da wani majalisa ta ilimi ta ƙasa, ana son a mai da karatu na shekara 12 duka, shekaru 12 na abin da ake kira basic, wato ilimi wanda yake na asasi, wanda yake dole mutum kowa ya same shi. To wannan ka za a ce kamar ilimi ne wanda kake buƙata na rayuwarka ta yau da kullum. Amma duk abin da zai shafi irin rayar da al'umma da rayar da ƙasa ta hanyar bincike iri-iri da kawo ainihin a walwalewar matsaloli, wannan duk ana yin shi ne a makarantu na ilimi mai zurfi. Wato lokacin da za a ci gaba da karantarwa da kuma ainihin bincike na yanayi daban-daban na duk wata matsala da al'umma ta shiga ciki. Ɓangare ne na zamantakewa, ɓangare ne na tsaro, ɓangare ne na tattalin arziki, ɓangare ne na siyasa, duk a irin waɗannan makarantun ne, a irin wannan karance-karancen ne ake binciko yanayinsu da kuma matsalolinsu da kuma abin da zai zama matsala ga ainihin al'umma, maslaha kenan ga al'umma. Duk abin da muke gani muna amfani da shi yau da kullum, in dai hanya tun daga lantarki har zuwa ainihin handset har menene menene da muke gani, duka abubuwa ne wanda ke bincike ya kai ga gano waɗannan. Duk wani abu da mutane ke amfani da shi a yau, ainihin binciken da aka rinƙa yi ne wajen karance-karance na ilimi mai zurfi shi yasa aka kai ga wannan. So al'umma duk da ke son ta ci gaba, ainihin ta zama ainihin fitatta wadda ta yi fice a cikin al'umma, dole ya zama ta ba da ƙarfi ga wannan ɓangare. Ba kawai a ce in ka samu ɗan ilimi na asasi ba shikenan ka sha dike ya zama shikenan, a'a. Wajibi ne mutane su dage su ta karatu ainihin tun daga ainihin abin da ake kira digiri na farko, a je a yi na biyu, a je a yi na uku, Ainihin ko ba wai abin nan kuma inda kamar da aka sani inda aka tasamma da yawa a yanzu ana ƙarfafa cewa karatun da mutane ke yi da abin da suke koya ya zama za su koya domin su zama su amfanar da kansu da kansu, wato ko da ba sun samu ainihin aiki na gwamnati ba. Aiki na gwamnati yanzu saboda abubuwa sun ɗan ƙaranta, amma idan mutum ya yi wannan karatun mai yawa, to ainihin Allah Maɗaukakin Sarki shi kuma zai buɗe masa wata hanya wanda yake zai iya kafuwa da kanshi a kanta. To zan rufe da cewa mu ji tsoron Allah wajen abin da ya shafi rayuwar mu ta yau da kullum. Duk abin da za ka yi na rayuwa, kasancewa kai kana akan wani tsari ne wanda mahaliccinka ya aza ka a kai, kuma tsarin nan shine na cewa ya kawo ka nan duniya domin ka gane shi, ka bauta mashi, kuma za ka koma wajen shi domin ya binciki irin rayuwar da ka yi, kuma irin wannan rayuwar da ka yi da mai kyau ce ko maras kyau, shine zai zama sakamakon da mutum zai gani a rayuwar da ba ta da ƙarshe, wato rayuwar bayan mutuwa. So mu dage mu yi ta ainihin kusantar Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar ibada, ta hanyar ƙarin ilmi, domin ilmi ɗin shi zai ƙara haskaka maka. Ko musamman ma kamar da faɗa, a kusanci littafin Allah Ta'ala, Alƙur'ani da sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan sannan da duk wani ilmi da mutum zai zaɓan ma kansa wanda yake mai amfani, al-ilmun nafi' kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ilmin da zai amfanar, to wannan shi zai taimaki mutum a rayuwarsa. Kuma da insha Allah idan aka yi wannan ana fata a samu rayuwa mai kyau da kuma ainihin sakamako mai kyau bayan na ambato mai kyau ma. Domin kamar yadda aka sani da yawa waɗanda magabata da suka wuce, ai saboda jajircewarsu da tsoron Allahnsu da aikin da suka yi da ilmi, shi yasa har koyaushe ana tuna su. Ainihin amma idan mutum ya zama bai yi wannan ba, bai kiyaye ba, to sai ya zama da ya mutu ma da kila an manta da shi, ba a sake ma tunawa da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Na'am.
Farfesa Isa Muhammad Maishanu kenan da muka kasance da shi a cikin shirin Tsarabar Al'umma. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fata alkhairi.